Gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka, a kan hana maru, shagon bisi, la hawla fi sha'atillahi. Wallahi ciniki ya riga fada, dabba ga laya, idan aka ba wannan dabba. Akwai dabba gaba, mun dabba uku. A biya maka lata, a biya maka lata, a biya maka lata. Gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka, shagon bisi, gaishe ka, a kan hana maru. La hawla fi sha'atillahi. Wallahi dan wannan ya bada rana. Ya buge ka ba ka samu komai, kuma ya buge ba ka samu komai. Wallahi sai kuma da golayenku. Kuma da golayenku. Haka, haka ne aka ta, haka ne aka ta. Cikin da mana, wallahi ba jira. Ya fada. Wallahi da ba da loya. Da ba da loya. Wallahi, ka tambaye shi mana. Ka tambaye shi. Ka tambaye shi. La hawla fi sha'atillahi. Wallahi ana ta. Haka ne aka ta. Haka ne aka ta. Wai! Wai! Eh, koma ciki. Koma, koma. Wai! A ta ba haka ba ne. Shagon bisi. La hawla fi sha'atillahi. Wallahi kallata. Faduwa guda ce. Wallahi, mai jama'a na kallon ka a ta ba haka ba ne. Tare da goma da. Tare da goma da. To. Tare da goma. Ya hana fi sha'atillahi. To ya sha mishi, mai kuɗi ya sha mishi. Mai kuɗi ya sha mishi.
Kuɗi ya sha mishi ne kyauta.
La hawla fi sha'atillahi.
A daure mana a baku da naka. A daure mana a baku kuma da naka. Sai gobe, Allah ta mana gobe. A shagon ba magana tsoro ba, kan sai tsoro. Kai dambe da mai takwasa, Bello. Balle wanda ya ƙara gara.
Kai, kai da yayi, kai da yayi. Yanzu ma da dokoki da aka sabo, kai mun sabo.
Ko wani da ya sa sabo. Gayya bai gama aikin sarki ba, shi ya ban
To.
Damben nan dai, ga damben nan dai tsakanin shi Garkuwan Cindo, sarkin dambe na ɓangaren Gurmaɗa, shine mai gajeren wando baki, shine fari, shine daga hannun hagun mai kallo, hannun dama mai kallo sai shi Yalon Autan Sakiro, shine mai tukuwa a kansa, shine daga ɓangaren kudu. Ga damben nan dai, dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman da Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai.
Wallahi ba a ce mai yaro ko ka abin da ake so ga nan nan.
Ga damben nan dai, Yalon Autan Sakiro sai shi Garkuwa. Yalo ya ce a yi rugo-rugo, Garkuwa ya ce haka take. Ga damben nan dai, Alhaji Suleiman Birnin Kebbi, ka sa idonka akan wannan damben. Allah ka bare Birnin Kebbi, ka sa idonka akan wannan damben. Bello Oscar Sokoto, ka sa idonka akan wannan damben. Garkuwa ya kai farmaki na farko. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben, ga damben nan dai.
Kada nan dai an dawo round 2, turmi na biyu kenan. Garkuwar Cindo sai shi Yalon Autan Sakido. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman na Malikin Argungu a cikin garin Wagire.
Wallahi da gurwa ta dole, wallahi sai kai abin da ake so. Haka haka fasu wannan aiki da bai saba ba. Wallahi ya tsare da kwacin da ya kare shi ruwa ga ɗaya su kilo. La hawla fi sa'atillahi. Wallahi ahadu ahadu, wallahi ahadu. Haka na akanta, haka na akanta. Ka shaka da shehu da shehu. Wai wai wai, la hawla fi sa'atillahi. Gaskiya ne, haka na akanta, haka na akanta, haka na akanta. Wai wallahi ko ka wani ko sai da gudu. Haka na da ciwa ana ciwa kai. La hawla fi sa'atillahi. Wallahi ga mun da ya kilo ga ko kilo ana kilo ga kilo ana gaban nan, haka na gaban nan, haka na akanta, haka na akanta.
Bayan shi Yalon Autan Sakido ya dafa a hannun sarkin dambe Garkuwar Cindo, ya nuna cewa bai yadda ba, shi ba kisa ba ne. To daga ƙarshe ne supporter na kowane ɓangare sun ba shi cewa ya haƙura, ya yi haƙuri, saboda kisa yana suka zo ma mutum, kisa yana suka zo mutum, shi ya haƙuri, saboda ya an koma ba sai da za ta kasance ba.
Garkuwa ya ci wasu ba kowa.
A to kuda sun ce bai faɗi ba. Yalon Autan Sakido ƙarfe ne, jajirtacce ne a ɓangaren harkar dambe, inda kake gani a rufe wanda suka yi da Garkuwa ba a cika samun ɗan damben da zai tsayawa da shi da Garkuwa ana budawa ana rufewa ba, amma sai da suka turbi biyu na ƙwarai kafin Garkuwa samu nasara.
Ya kamata ka duba hoton mana.